Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu yi wa 'yan uwa bayani ne akan yadda ake karawa Celo mining gudu, ake samun sa da yawa daily, sannan kuma da wani sabon tsarin mining din na Celo wanda gaskiya an fi samun alkhairi da shi fiye da wanda muka riga da muka yi rijista. Kamar yadda muke gani, wannan wanda already muka yi rijista ne, kuma da yawa 'yan uwa suna complain akan yadda ba sa samun shi da yawa, wanda idan zamu iya tunawa, a jiya na yi mana bidiyo da yamma na cire guda biyar, wanda yanzu haka idan muka duba zamu ga a earning balance ina da 6 point wani abu, wanda yanzu haka zan iya cire sama da guda shida kenan. So abin da za ka yi domin karawa shi wannan mining din naka gudu gaskiya shine hanyar referring. Idan ka yi referring din mutane da yawa, za ka ga rate din abin da kake samu yana karuwa. Kamar yadda yanzu ni idan muka duba za mu ga yana yin sauri, yana yin gudu, rate of yanda abin yake tafiya. So amma akwai sabon tsari kamar yadda ne mana bayani wanda ya fi wannan sauri, ya fi wannan gudu, an fi earning da yawa daily, wanda zan yi mana bayanin shi a ƙarshen wannan bidiyo insha Allah. Idan muka duba za mu ga cewa a referrals, idan na shiga my referrals misali, za mu ga cewa akwai mutane da yawa waɗanda sun yi amfani da referrals ɗina. Ga su sun yi amfani da referrals ɗina, sun yi rijista da dama gaskiya. So wannan dalilin ya saka nake earning. To kai ma idan ka yi referring din mutanen ka, za ka ga za ka samu alkhairi. Sannan akwai tsari na investment wanda ba ma bawa yan uwa shawara su yi investing a irin waɗannan site din, ba don kuma ba sai don koda yaushe za su iya guduwa. Amma kamar shi wannan free din, kun ga free ne, mutum zai iya shiga daily yana earning din abin shi insha Allah. So kamar yadda muke gani, su investment din su a ilau yana da tsada gaskiya. Minimum Celo din da zaka iya investing ya kai har guda 25. So insha Allah za mu yi wa mutane bayanin wancan sabon tsari din da yanda za a iya samun alkhairi da shi da yawa. So yanzu kamar misali, a jiya na yi mana bidiyo, amma kafin kai ga yi mana bayanin shi wancan sabon tsari din, still zan nuna mana yanda ake withdrawing. Misali, kun ga yanzu ai gashi wannan akwai wurin withdrawal fund, wanda before na yi withdrawing din, yanzu earning balance ɗina ya kai kusan 6.002, 6.002. Sai dai minimum abin da ake withdrawing a wannan site din shi kuma 0.01 ne. So amma me akwai shi wancan sabon tsari din da na gaya mana, wanda shi minimum 0.001 ne. Kun ga shi zaka iya withdrawing kaɗan ma kenan fiye da shi wannan site ɗin. Shi yasa gaskiya wancan ɗin is good. Kawai dai wannan mun fara amfani da shi, saboda haka still nake ƙara encouraging yan uwa akan yadda za su iya earning ɗin shi da yawa. Shi ma kuma mutum zai iya rijistan duka guda biyun, kowanne yana yi daily, yana earning insha Allah. So idan muka duba yanzu, idan na je cikin Binance nawa, na'am, idan Binance ina ya bude, misali na je wurin wallet, in muka duba misali ga wallet ina, idan na je spot wallet, a jiya ga shi misali Celo wanda na yi withdrawing guda biyar ne, wanda already ga shi yana ciki. Idan muka duba za mu ga deposit ɗin wanda a jiya ne da rana kenan, ko da yamma, misalin ƙarfe 2:24, gashi nan deposit ɗin wanda instantly na yi mana bidiyo ya zo, wanda yanzu haka zan koma in yi withdrawing guda shida daga cikin wannan balance ɗin misali. So idan ka zo wurin wannan withdraw ɗin, abin da zaka yi kawai shine zaka shigar da amount. Already dama wallet ɗinka da ka riga da kai register da ita tana nan, saboda haka zaka zo ka saka amount da kake so kai withdrawing. Saboda haka idan ka zo misali yanzu a nan wurin ina so in yi withdrawing guda shida, ina sa wannan 6 din, zan ce confirm withdraw. Saboda kana cewa confirm withdraw, "Your withdrawal request was successfully requested. You will receive your payment in few minutes." Saboda haka da zaran ka dan jira in few minutes, za ka ga ya je ita wannan Binance din naka. In muka duba yanzu, earning balance ina yana 0.002, wato an cire wannan guda shida din kenan. So instantly da zaran mun koma Binance misali yanzu, idan muka zo za mu yi refreshing ga spot wallet namu, za mu zo misali ga wurin history. In muka je wurin deposit history, za mu ga misali idan muka yi refreshing. So da zarar ka yi refreshing, za ka gan shi yana confirming. In muka duba yanzu, gashi transaction din ma is completed, gashi ya riga da ya shigo 6 Celo, gashi yanzu yanzu nan instantly gashi ya shigo. Saboda haka yanzu idan muka duba balance din mu na shi wannan Celo din kenan, za mu ga ya koma guda 11. In muka duba, gashi yanzu ya koma guda 11, wanda ya kai na $8.38, wanda daga jiya zuwa yau ne muka yi earning wannan Celo din. So wannan shine gaskiya yanda ake samun shi da yanda ake withdrawing insha Allah. Muka duba za mu ga deposit history din na jiya da kuma wanda na yanzu guda shida ya riga da ya shigo. So a gurguje insha Allah zan nuna mana shi wannan sabon tsari da ne mana bayani, wanda na yi mana posting din shi a Telegram group namu na Legit NFT and Crypto Airdrop, wanda gashi yanzu a cikin channel ɗinmu, ko ce group ɗinmu na Gabas Global Ventures channel, wanda ga link ɗin nan. Kamar yadda na faɗa mana, daga wannan Legit NFT and Crypto Airdrop muka yi posting nashi, wanda duk wanda baya cikin waɗannan groups namu na Gabas Global Ventures da Legit NFT and Crypto Airdrop zai iya joining saboda samun ire-iren waɗannan abubuwa insha Allah da zarar an sa su. So idan muka duba zamu ga shi wannan sabon tsari ne kamar yadda ne mana bayani, wanda Tsarinsa gaskiya rate ɗin yana da gudu sosai. Ban jima da yi rijistan sa ba, kuma yana da saurin gaskiya tafiya fiye da shi wancan wanda muka yi rijista a jiya. Su haka, saboda haka yan uwa sai su garzaya su yi rijista da shi wannan sabon tsari ɗin, sannan su yi setting ɗin shi komai, ka shigar da email address naka saboda gudun kada ka yi losing wannan naka. So duk da ban ma jima da sa shi ba, gashi na fara samun referrals, wanda za ka ga adadin duk referrals ɗinka da kai referring. So idan muka duba za mu ga shi wannan tsari ɗin tsari ne wanda suna da sauƙin investment ma. Tsarin investment ɗinsu, idan muka duba za mu ga akwai wanda za ka iya yin har na 0.1 0.1 Celo, akwai na 0.5 Celo, akwai na 1 Celo. Saboda haka waɗannan kun ga akwai sauƙin investment wanda kana iya bin hanyar wannan investment ɗin, tunda har guda 10 gashi guda ɗaya 0.5 duk zaka iya sawa. Misali yanzu idan ina so in gwada mana, misali a ce kana so ka yi investing na wannan 0.2, na wannan 1 Celo ɗin, wanda zai increase maka mining rate ɗinka ko da baka yi referring ba. Misali a ce kana da one Celo, kana so, to idan kana so zaka yi depositing, zaka yi amfani da wannan address ɗin nasu. Misali gashi, sai ka yi copying ɗin shi. Kana yin copying copy, then sai ka je sai ka tura da wannan Celo din. Misali yanzu idan muka je a nan wurin, idan muka duba, muna da Celo guda 11 wanda muka samu a shi wancan ɗaya mining din. Misali, so yanzu idan zaka ce send to crypto network, so idan ka ce send to crypto network, a nan wurin zaka yi adding wannan address din da zaka turawa. Saboda haka sai ka shigar da adadin abin da kake so zaka tura. Kun ga address din nan ya hau, ga kuma network din ya hau. So guda nawa kake so zaka tura? Misali zaka tura minimum abin da ake tura 0.002, su kuma minimum investment din su kun ga akwai 0.1 ma. So yanzu misali muna so mu investing na 1 Celo, zamu tura 1. Saboda haka gashi zamu tura 1, sai dai akwai charges wanda wannan network fee din ya kai 0.001. Saboda haka zaka iya karawa da wannan network fee din na 0.001 domin su exact 1 ya je musu adadin abin da zaka yi investing. Saboda haka kana cewa withdraw, za ka ga gashi za a ce maka yi confirming. Then idan ka yi confirming, za ka tura da SMS wannan dai verifications ɗinka da kake amfani da su kafin ka tura abu. So da zarar ka shigar da wannan verifications naka, ka yi confirming transaction ɗin, za ka ga withdraw successfully. Saboda haka transaction ɗin za ka gan shi, za ka iya viewing transaction ɗin, gashi yana processing. Da zaran ya yi confirming cewa wannan transaction ɗin is completed, yana cewa completed. Saboda haka sai ka je zuwa shi wancan mining site ɗin, su ma za ka jira za su yi confirming wannan payment ɗin da kai. Saboda haka wannan transaction ɗin za su yi approving nashi. So kamar yadda na faɗa mana, shi ma wannan tsarin ba wai lallai bane ba sai kayi investing, ba buƙatar sai kayi investing. Kawai inda kayi register zaka ke earning, kuma ya fi wancan tsohon tsari din sauki. Kuma tsarin register din duka ɗaya ne. Da zaran kayi clicking wannan link da muka ajiye a cikin group namu na Telegram, ko cikin Legit NFT and Crypto Airdrop, ko group ɗinmu na Gabas Global Ventures channel, ko kuma a description na wannan bidiyo din, da zaran kayi clicking zai kai ka ka je ka yi register. Zaka shigar da wallet address ɗinka ne, ka sa password ɗin da kake so ka yi register, kamar yadda ake yi register na mining ɗin insha Allah. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.